Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Toda a Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron dan adam na NTA StarTimes da ke lamba 146 da kuma tauraron dan adam na NigComSat da ke lamba 12589 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana kuma zo muku a gidan rediyo da ke nan S Radio da ke nan birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos da Caliphate FM da ke Sokoto, sai Nagari FM da ke birnin Kebbi, har ma da Bayero FM da ke birnin Yawuri, har ma da Albarka FM da ke Bauchi. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma cin hanci da rashawa a Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya, domin sharshi akan irin nasarori da ƙalubale da ake samu wurin yaƙi da cin hanci da kuma samar da tsaro a nashiyar Afirka baki ɗaya. A yau kuwa cikin shirin, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, za mu fara ne game da kiran da mukaddashin gwamnan jihar Katsina, wato Faruk Lawal Jobe, ya yi na gwamnatin tarayya da ganin ta gaggauta ta kai ɗauki wurin ganin an yaƙi ta'addanci da ke ci gaba da yin kamari a jihar Katsina. Hakan kuwa ya zo a daidai lokacin da al'ummar jihar Sokoto da Zamfara suka yi fatali da batun yin sulhu da Bello Turji da sauran 'yan ta'adda a cikin jihar. Isa kuma hukumar tsaro ta farin kaya, wato DSS, ta bayyana cewa waɗanda suka kai hari zuwa cocin nan ta Owo da ke jihar Ondo suna da alaƙa ne da ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda ta Al-Shabaab. Sannan hukumar EFCC kuwa ta kame wasu manya ma'aikata na hukumar kula da manyata aikin haji ta Najeriya bisa zargin da ake yi musu da badakalar kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 50,000. Sannan hakan kuwa ya zo a daidai lokacin da kotu ta rufe asusun ajiyar kuɗi kimanin guda huɗu waɗanda ke alaƙa da tsohon babban darakta na kamfanin rukunin kamfanin man fetur na ƙasa, wato Mele Kyari. A yau a cikin shirin kuwa muna tare ne da Hassan Sardauna, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, sannan kuma Ɗahir Hassan Kera, ɗan jarida kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A nan kusa da ni akwai Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin nan na wallafa jarida ta Dillaliya da ke Kaduna. Amma kan mu shiga cikin shirin kuwa, anan nake cewa kasance tare da mu a matashiyar shirin namu na yau. Jihar Katsina, wadda ɗaya ce daga cikin jihohi bakwai da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya, kuma ta kasance ɗaya daga cikin jihohi da suka kwashe dogon lokaci suna fama da matsalolin tsaro, kama daga 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa, da kuma masu satar shanu, har ma da masu satar ɗalibai a makarantu daban-daban da ke faɗin Katsina da sauran jihohi da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Ko a kwanan nan ma an kai wani mummunan hari wanda ya tashi hankulan al'umma, wanda kuma ya sanadiyar hallaka masallata sama da 13 a garin Mantau da ke cikin ƙaramar hukumar Malumfashi. Bayan wannan hari kuwa, makaddashin gwamnan jihar Katsina Malam Faruk Lawal Jobe ya buƙaci gwamnatin tarayya ne da ta tallafa jihar Katsina da ƙarin jami'an tsaro domin daɗa tsaurara matakan yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan bindiga a jihar, wanda ya bayyana cewa a yanzu haka dai matsalolin tsaro ta yi illa wajen ɓata al'amura da dama, musamman ma ta fannin tattalin arziki da kuma rasa rayukan al'umma, har ma da dukiyoyi masu tarin yawa, musamman ma a yankunan karkara da kuma wasu birane da ke cikin jihar ta Katsina. Ya ce wannan ta'addanci da ake gudanarwa a wannan jiha kuwa ya yi sanadiyar koma baya ta fannin aikin noma, da haka ne ya buƙaci ƙarin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da kuma sauran masu ruwa da tsaki don ganin an samu nasara wajen fatattakar 'yan ta'adda, don yadda za a tallafa wa al'umma ta yadda za su koma kan harkokin sana'o'insu da ya shafi sha'anin harkar noma, fatauci da dai sauransu. To madalla, yanzu kuma bari mu je domin jin ra'ayoyin 'yan Najeriya a game da kiraye-kirayen da wasu suke yi na ganin cewa an yi sulhu da 'yan ta'adda. Duk da cewa dai wasu al'umma a jihar Sokoto da Zamfara tuni suka yi fatali da wannan kiraye-kirayen.
Ya kamata a samu zama da su a yi sulhu.
To, a gaskiya dai ra'ayina shine maganar sulhu gaskiya magana ne mai kyau, inda har zai kawo mana zaman lafiya tsakaninmu da tsakanin 'yan Najeriya da 'yan ta'ada da suka handame kasan nan da shekaru baya da suka wuce, har yanzu ana nana ta kwakwatawa. So a ra'ayina, har idan gwamnati za ta yi sulhu da 'yan ta'ada a samu zaman lafiya, alhamdulillahi, a ci gaba. Amma har idan hakan ba zai yi ba, to gwamnati ta kara ƙoƙari duk wata matakin da za a doka domin a samu cin gaba gaskiya a kare ta'addancin. To ni ina musu magana, ina kira ga gwamnati su kara ƙoƙari su tabbatar in sulhun zai yi yayi, ma ba zai yi ba, to duk wani matakin da za su doka su kara ƙoƙari so da 'yan Najeriya su samu zaman lafiya. Ni ra'ayi na kenan.
Eh, to maganan sulhu da 'yan ta'adda, ina ra'ayi na iya da kyau a yi sulhu da su, saboda ko addinin musulunci ai sulhu iya da kyau.
Ya kamata kuma a yi sulhu, kuma su kuma ya kamata su yadda su zo a zauna a daidaita, a yi sulhu da su, saboda a rinƙa yi ta kan ɗaukar rayukan jama'a, ba su ji ba, ba su gani ba, ba su ci ba su sha ba, a ɗaga mutum daga gidansa, a raba shi da iyalansa, a kashe mutum a gaban iyalansa, kashe mutum a gaban 'ya'yansa, kashe mutum a gaban iyalansa, a wulaƙanta mutum, a yi koma mene da 'ya'yanka da iyalanka, kana ji kana gani, wannan ba kyau. Sulhu iya da kyau addinin Musulunci. Ina mai kyakkyawan goyon bayan ra'ayin ya kamata a yi sulhu.
Ra'ayina in dai sulhun shi zai sa duk abubuwan da suke yi su tsayar da shi, to sulhun shi ne zai fi. Amma gaskiya saboda abun ya yi yawa, in dai sulhun ne shi ne dai mafi alheri, to gaskiya a yi sulhun da su, saboda an rasa rayuka da yawa a wannan ta hanyar rashin ta'addanci.
A gaskiya a ra'ayina game da yin sulhu da 'yan ta'adda a wannan ƙasar mu ta Najeriya ba ta dace ba. Don a sani wannan tun lokacin da sulhu da iri wayannan daga baya har yanzu suna da matsala da ƙasa. Abin da nake so shine 'yan ta'adda in ya tayar maka, ya tayar maka ne don ya halaka rai. Amma a zo a ce wai a sake a yi duk sulhu da su, to me zai kai wanda gwamnati za su ce za a yi sulhu da su? Wannan sulhu ba ta taso ba. Idan an ce za a yi sulhu da su, to wanda aka riga aka kakkashe su dan fa, to ya ne za a yi da iyalinsu? To abin da na gani bai dace a ce wai za a yi sulhu da su ba.
Eh to, a ra'ayina dai kagan shekarun baya da muka dan samu, da Najeriya ta dan samu matsala a Niger Delta, inda yan fasa bututun mai suka dinga ayyukan da ba su dace ba, aka koma baya ga tattalin arzikin ƙasar nan. Kagan da aka zo aka yi sulhu da su, sai kagan abun aka dan samu lafiya. Kagan yau dai an samu zaman lafiya a Niger Delta. So wanda za su using the same model su yi ma yan ta'adda magana, su nuna musu cewa wannan abin da suke fa ba gaskiya ba abin arziki ba ne, domin yana shafan kowa da kowa, su ma ba zama lafiya suke ba. So kaga inda har abin da za a yi shi dai yadda aka yi Niger Delta a samu zaman lafiya, to ni na ga kamar abin gaskiya haka zai fi dacewa.
Eh to, maganan zalunta kan wannan kan sun daɗe suna yi shekara da shekaru. Allah kuma shine mai sakayya, Allah kuma zai saka ma duk wanda aka zalunta. Amma sulhu din iya da kyau, ai sulhu saboda a kawo ƙarshen wannan abu, a samu a bar jama'a su tafi gonakinsu, su je su yi sana'o'insu, su zauna a gidajensu, yawa su zauna a gaban iyalansu, yawa su riƙe 'ya'yansu a gabansu, su musu tarbiyya mai kyau yadda ya kamata.
Ana ta amfani da makami shekara da shekaru, kuma har yanzu abu sai karuwa yake. So in dai sulhun za a yi da su, to kuma zai kawo zaman lafiya da kuma rashin kashe-kashen mutane. Yawanci ƙauyuka yanzu in ka je duk sun tashi. In dai har zai bari a mutane su dawo garuruwansu, in dai sulhun shine dai, ba dole sai amfani da force ba. Sulhu in dai shine mafi alheri, to shine gaskiya gwamnati su yi ƙoƙarin ganin cewa sun yi.
A game da hukumomi da suke kira ga yin sulhu da 'yan ta'adda, gaskiya in wannan ne, to shi shugaban kasa ne ya zaɓe su su shiga a yi zance game da sulhu da 'yan tsaro da 'yan ta'adda. Idan shi shugaban kasa in ya amince, shi ma ya ba da kai, ya haɗa kai da 'yan tsaro, kuma sun tsaya tankar da cewa eh to a yi sulhu, kuma inda sulhun ba ta yi ba, to duk abin da za a yi za a yi. To ba mu sani ba. Amma shawarar da nake son in kawo a wannan wuri, har yanzu yan tashi da cewa za su yi sulhu da 'yan ta'adda, su wane ne 'yan ta'addan? Ina ne za a ga 'yan ta'addan har a yi sulhu da su? Kagan abin da yake a kasa kenan. Su wane ne 'yan ta'addan nan? Ina ne suke wanda za a ce a yi sulhu da su? Daga ina ne za su fito za a yi sulhu da su? Yanzu ka zo gidana da makamai, ni ban da makami, sun ce to mu yi sulhu. Where are the rest? Ina sauran? Ya ne za a yi sulhu? It means that akwai hannun gwamnati a cikin wannan irin matsalan da muke gani.
To Hassan, bari mu fara da wannan harin kisan gilla da aka kai a jihar Katsina, wanda ya yi sanadiyar hallaka masallata kusan su 13 a garin Mutuwa da ke cikin karamar hukumar Malumfashi. Wani ke wannan harin ya zo a daidai lokacin da wasu ma suke kiraye-kiraye na batun ganin cewa an yi sulhu da 'yan ta'adda, suna ganin kamar ita ce mafita. Saboda haka wannan harin da aka kai a wannan yanayi, me yake nunawa game da tunanin da wasu ma suka fara akan batun yin sulhu ɗin nan?
To, Malam Aminu, kamar yadda ka sani, a musulunce sulhu alkhairi ne. Ba a ƙin sulhu idan na alkhairi ne a musulunce. To, amma akwai abin da duk za ka yi ka duba ka gani ya fuska yake akan harkar al'amarin. Akwai fuska fahimta ko kuma a'a son rai. Wannan sulhun an yi wani ɓangare na jihar Kaduna a Birnin Gwari, wadda kuma ga lokacin zuwa yanzu an daɗe in gama sulhun da ta ko yi tasiri irin wannan, domin yanzu kusan shekara guda ake nema. Amma hakan bai faru ba sai da su 'yan mazauna garin da su abokan rigiman da suke wannan ta'addancin suka gamsu, suka zauna da su isu, suka fahimta, sannan suka kawo maganan gaban sarakuna. Da aka kawo maganan gaban sarauta, sannan su ma suka ce to za su kai maganan gabar gwamnati. Ba gwamnati ce ta nema ba. Amma abin da ake magana, idan ka duba game da ɓangaren wannan malamin na jihar Kaduna, Malam Musa, da yake maganan nan, ai yana faɗin cewar akwai hannun gwamnatin tarayya da na jiha wanda suka san game da neman sulhun da ake yi da shi a Turji kenan, Bello Turji. To tun da ko haka ne, a cikin ƙalubalen da ake magana, ina waɗanda suke da haƙƙi, wato mazauna wannan al'umma, mazauna waɗannan yankunan, wanda su ake kashewa, su ake ɗaukewa, su ake wa duk abin da ake yi na cin kashi. To ana cikin wannan halin na tsarin za a yi ko ba za a yi ba, wasu sun yarda, wasu ba su yarda ba. Akwai jihohin da ba su yarda ba, akwai jihar Katsina da jihar Zamfara. Amma idan sun ɗan ta'adda ya kawo abin da yake riƙe da shi, yake kashe mutane ko yana illanta al'umma da shi, idan an kawo aka karɓa da shauransu, ya ce to za a yi wannan. Kamar kalmar wannan duk kwaraɗana a rana faɗi wannan abin da ya faɗa kenan. To yau sai aka waye gari masallata ne, kana maganar mutum 10 27 ne, ba 10 ba ne, 27 ne. Idan ka duba hadarin da ake ciki a yau shine tun daga zirin Jibiya, yau an raba Katsina gida biyu, ba wai arewa da yamma ba, a'a. Idan ka duba daidai daga inda suka ɗauko yankin Katsina irin Jibiya, sai ka gangaro su Ɗan Musa, su Batsari, su waye, dama Malumfashi ne ya ɗan yi zumbutu. To yanzu da su Kankara da su Malumfashi da su Huntuwa, Bakori da su Kafur, dukansu ƙaramar hukuma ɗaya ce, ita ma ɓangarenta, ita ma an cinye kusan ɓangarenta, ita ce Danja. Za ka gangaro har sai ka zo nan jihar Niger, domin can wurin an ɗan bar Zaria kaɗan, amma wasu sassan ɗan Zaria nan ana wannan barnan, amma su Giwa, su Birnin Gwari da makamantan su Fandogari, ka shiga Niger har ka tafi Kwantagora, har yamma da Kwantagora. A can aka koma ana yin su Mamuda, irin su mai take da suna Kainji, menene sunan karamar hukumar ma inda wannan shugaban ƙasa yake da sarauta, Jagaban Bargu. Yawa, to su Bargu ɗin nan har sai ka shiga Kayama, ya dangana da ƙasar wajen Benin Republic, ƙasar Benin Republic. To ina son gaya maka, in ma zuwa yau ka gane cewar wa'annan 'yan ta'addan sun yi ƙasa tasu, in ma ka gane kana ciki. Ita ko Zamfara tun daga boda ba inda yake birni ko ƙauye suna nan, har sai da suka yi haɗu can wajen zunkutun irin Sabon Birni zuwa Gobir, zuwa su mai take da suna su Wurno ɗin ne ko menene sunansu, dukkan su nan wuraren sun zama na 'yan ta'adda. Haka gangaro sai ka hada da jihar Kebbi ta ɓangaren ina in ka sauko ta ɗaki takwas ɗin nan, irin gaba da Gumi, Bukkuyum, duk an gama cinyewa, har cikin Zuru, ka gangaro su Dabai ne ko ina ne, su Fakai ina ne, duk wayannan sun zama sassara har sai ka zo Bena. Daga Bena kuma sai ka shiga Kwantagora. Kar ka manta dan sarkin Kwantagora marigayi nan aka kashe shi gaba da Bena kaɗan a cikin gonar mahaifinsa, shi tsohon sarkin. Ya ilahi alamina, a wannan kadamin da muke ciki, ko dai mu fitar da tsoro mu tabbatar da cewar ko gwamnati ta gaza, ba mu ce sojoji ko hukumar tsaro ne ta gaza ba, a'a, gwamnatin Najeriya ta gaza a daidai nan wurin. Ko kana so ko baka so sai ka faɗi wannan magana. Amma ita hukumar tsaro ta ƙasa tana iya abin da za ta iya yi, domin ai duk inda ka je yanzu a doka ya kamata a ce a inda duk ɗan sanda yake al'umma mutum 400 ne. Yau in ɗan sanda ya tsaya nan sai ka ƙirga mutum 4,000 ba wani ɗan sanda. So saboda haka a nan wurin hukumar tsaro tana iya yin ta, amma gwamnati ta gaza domin bata kawo abin da za a zo a samu sauƙi ba. In aka kai wani gu a wasu ƙasashe, ɗaukar soja ake yi don dole da 'yan sanda domin maganin wannan abun. Babu laifi idan gwamnati ta kawo tsarin an ɗauki, an ba da dama a ɗauki 'yan sanda da sojoji domin a yaƙi waɗannan mutanen, babu laifi a ciki.
Idan kuma dan sulhun ne za a yi, to sai an yi maganar sulhu ko an yi maganar wani abu, sai ka ga Bello Turji na faɗin wata kalma wadda bata zo daidai da tunaninka ba. Ana maganar wasu mutane a gwamnati sun kaza ko wasu waza a ce musu kaza. Su yan uwa, muna so mu gaya muku da ayoyi da wani irin labari mai kama da musulunci wanda kuma ka san ba gaskiya ba ne, domin wanda yake wannan barnan ka san cewar in ya zo da musulunci akwai yaudara cikin wannan kalmomin. To a yanzu abin da nake ƙoƙari na ce, ai kwanan baya Kwankwaso ya yi wani fashin albasa da kalmomin da suke tasowa a ƙasar nan cewar arewa ta zama mushen gizaga, domin yanzu kudu kawai wannan gwamnatin take wa. Sai gashi an kafa taron wayar da mutane da gaya musu ayyukan da gwamnatin nan take yi na kwana 2 ko 3 a cikin garin Kaduna. Idan ko an za a iya haka, yanzu abin da muke kalubalantar al'umman arewa da ni da kai, mu yadda da gwamna da yake ci da tsohon gwamna da sanatan da yake kai da tsohon sanata da dan majalisa da kwamishina da minista da tsoho, duka irin wannan, da dan sandan da yake tsohon IG, tsohon AIG da makamantansu da sojoji. Lokaci yayi da dukkan mu za mu fito mu zauna a yi tambihi, me ake cewa conference, me kuke ce mishi, akwai wani abin nan ana faɗi da Hausa, ko workshop ko retreat. Retreat shine me?
Wato taron ƙara
Taron ƙara wa juna ilimi. Ina muke, ina za mu, halin da arewa take ciki, menene dalili, sababi, ya za a yi mu fita wannan halin? Idan muka yi wannan, sai mu zo da wani abu. Duk inda muka yi mako ɗaya a Najeriya arewa, wallahi ko gwamnati ko ta yadda ko bata yadda ba, wallahi ta dawo har da hankalinta, ta nutsu akan mu. Domin ai ga ƙungiyoyi nan a Metukun a kudu maso yammacin Najeriya, jihohinsa shida gabaki ɗaya a Metukun suke abin da suka ga dama. Me zai sa Najeriya da take da jiha 19 haɗe da babban birnin tarayya Abuja ba za mu yi abin da za mu fidda jaki cikin duma ba? In ko ba mu yi haka ba, wallahi tallahi Najeriyan arewa kaɗan ya rage ta tashi aiki. Kaga kenan za mu yi wannan maganar da na sha faɗi a cikin tarayya cewar za a yi faɗuwar butan ɗan tasha.
To amma Hassan, kana ganin cewa halin da Najeriya take ciki a yanzu da kuma arewacin Najeriya misali a Ɗairu, kana ganin lokaci yayi da ya kamata a ce a bada ƙarfi akan batun sulhu nan ne, koko kana ganin kamar yadda shi Sadau nake ganin cewa ba maganar sulhu, ya kamata a ce a nemi ƙarin jami'an tsaron ne idan ana so a samar da tsaron nan shine kusan mafita?
Kamar shi Sardauna ba ya ce ko ya ƙalubalanci sulhu ba ne, magana ya yi har ya kawo cewa a wani guri kamar abun ya yi tasiri saboda wasu abubuwa da aka yi, wani guri kuma an maida abun kamar almara, an maida shi abun kamar wasa. Na farko dai ni kullum ina faɗa cewa duk gunda ka samu husuma, rigima da sauransu, za ka samu yawanci a teburin sulhu ake kare shi, musamman fitinan da ta fitini jihohin arewa ɗin nan na 'yan bandits da sauransu, ga Boko Haram da abubuwa da yawa. Idan misali cewa kamar yadda ya faɗa cewa kusan a tsari dai a iya abin da mutumin arewa zai ce shine gwamnati ta gaza, domin idan ka samu jihohin nan gurin da waɗannan mutanen suke cin karensu ba babbaka, za ka samu ka je ka tambayi wannan ko ka gaya wannan mutumin da yake wannan gurin yake fuskantar wannan ukuba, ka ce masa akwai gwamnati, kamar zaginsa da cin mutunci da renin wayo ka masa. Domin iya abin da za ka nuna mutum akwai gwamnati shine gwamnatin ta zo ta yi abin da ya kamata gwamnati ta yi. Na farko kuma kowa san makasudin kowace gwamnati a ko ina take, kowace irin gwamnati ne ta shugabanci, cewa shine dole ta sama mutane tsaro, tsaro na rayukansu, na dukiyoyinsu. Yanzu mutumin da aka hana shi noma, aka hana shi kiwo, aka hana shi kasuwanci, ake ma sa shi ya yi bauta dole cewa ka zo gonan Bello Turji ka yi noma kaza da sauransu, baka zuwa ka ce masa waton cewa akwai gwamnati, shi gwamnatinsa waɗannan 'yan ta'adda su ne gwamnatinsa. Amma maganan gaskiya shine shekara da shekaru ana wannan rigima, kusan ko Boko Haram za ka samu akwai mutanen da ake zuwa a ba su dama cewa a zo a musu training da sauransu, akwai wasu a Gombe da sauransu, akwai camp cewa a zo a gyara musu tarbiyya saboda su koma su cikin al'umma. Idan haka shine mafi a'ala zai kawo sauƙi a fitintunun da ake ciki. Alhamdulillah cewa shi kullum dan arewa, musamman mutumin da yake cikin wannan hukuma ta ta'addanci ɗin nan, abin da yake so yau ya zauna lafiya, ya yi kasuwanci, ya yi noma, ya yi duk abin da ya kamata ya yi domin biyan bukatan kansa a matsayinsa na ɗan adam wanda kuma yake ƙarƙashin ƙasa mai yanci. Duk lokacin da ba a bashi wannan yancin ba, shi babu abin da zaka zo ka gaya masa na gwamnati. Amma idan gwamnati ta ga waɗannan su ne yanzu cewa idan aka ce za a yi ta faɗan an kasa, an gaza a yi faɗa ɗin, an kasa samun maslaha, cewa yanzu ma an samu cewa kamar irin jihar Kaduna sun zo su yi sulhu ɗin, kamar yadda ya faɗa a Birnin Gwari da sauransu, an samu cewa tsagaitawa Na wannan fitinan kusan shekara guda yanzu babu wannan tashin tashina na cewa an ɗauke mutum, an harbe, an hana tare hanya da sauransu. Idan wannan shine fa ya zama dole a yi saboda talaka ya samu waton kwanciyar hankali, zaman lafiya, shi babu abin da ya fi masa wannan zama. Domin idan ka duba cewa an yi sulhu a Zamfara, an yi a Katsina a gwamnonin da suka shuɗe, amma lau kamar da Sardauna ya faɗa, misali tsarin da aka bi na wannan sulhu da aka yi ba bi tsarin daidai ba da sauransu, aka zo kuma 'yan ta'addan nan suka ci gaba da ta'addancin su bayan wasu sun zo sun aje bindiga. Na sha faɗa musamman lokacin da aka yi a Zamfara cewa a kawo bindiga, sai aka sa mata wasu kuɗi cewa in ka kawo bindiga za a baka kuɗi maimakon bindigar da ka kawo. Na faɗa a wani kafa da na samu muna tattauna irin wannan, sai na ce cewa kusan ba implication cewa tsarin da aka yi ba daidai ba ne, domin kuɗaɗen da ake ba su ya kai cewa su je su sake ɗauko kuɗin su sayo wata bindiga guda biyu ko uku. To kusan ba implication kana ma ƙara ƙarfafa musu gwiwa ne, ba rage musu ƙarfi kake su kama kaman nan ba. Amma wannan fitina da ake ciki da mutanen da ake ta cece kuce cewa a yi sulhu, kar a yi sulhu da sauransu, ni kullum matsayata shine shi talaka, musamman mutumin da zai je sallah a kashe mutane suna sallah, a je a buɗe musu wuta a kashe mutane suna barin garuruwan su. Malam Aminu, muna gani cewa a ɗebi mutane mangariba in yayi sai su tafi wasu gurare su kwana, da safe su dawo garuruwan su. Fi sabilillahi, wannan mutumin duk abin da aka ce idan mutum ya faɗa rijiya ko takuba ka sa masa don ya kama ya fito, zai fito. Waɗannan mutane in ka ce musu a yi sulhu a zauna, babu abin da suke buƙata zaman lafiya. Idan sulhu za a zo a yi ta gaskiya da gaskiya, falillahi alhamdu, bukatan maje haji sallah, bukatan mutanen nan su samu kwanciyar hankali, su samu natsuwa, su ma su yi walwalan su kamar da kowane ɗan adam yake. Ina faɗa cewa idan wannan abin ya ci gaba yadda muke zama a nan mu ga cewa muna da zaman lafiya, cewa mu ma wata gagarar mu za ta yi, musamman a arewacin Najeriya. Idan baka manta ba, ba wannan ba ne kaɗai ko kuma farau a irin a samu mutane ko suna sallah ko kuma da sauransu. Akwai wani wannan imami da aka kama a Maru, da aka kama shi, dattijo limami sosai, malamin addini, aka zo aka kama shi da iyalansa, aka je aka dinga gallaza masa. Imam Alkali Salihu Suleiman, da shi da jikokinsa da 'ya'yansa, idan ka ji yadda aka azabtar da su haka suka mutu da sauransu. Sai da wata ta kubuce a hannunsu ta fito, sai take cewa fa imam ya mutu goshin azumin da ya shige ɗin nan. Malami, waɗannan abubuwan su ya mutane yawa. Idan gwamnati ta ga amfani da makami da waye an gaza a wannan gurin, sai a duba cewa Kaduna yanzu dai an samu kusan shekara, kamar yadda Sardauna ya faɗa, Birnin Gwari da sauransu, har wannan hanyar Abuja Kaduna ɗin nan mutane suna bi da daddare, duk da dai ana samun ɗaiɗaikun matsala da ya shafi tsaro ɗin, amma ba kamar yadda ake samun da ba. Idan yau za a samu wannan a Katsina, za a samu wannan a Zamfara, cewa at least mutane da Sokoto da Kebbi mutane za su zauna lafiya, su je su ci gaba da mu'amalansu. Amma idan ba a yaƙe su ba, ba a yi sulhu da su ba, to shi mutumin da yake cikin wannan hukumar shi kan ba abin da ya sani, babu wata gwamnati da ya sani, iyaka ya ce maka ya san gwamnatin 'yan ta'adda. Kuma 'yan ta'addan nan su shigo nan a ce ma akwai Mamuda, akwai Ansaru, akwai Lakurawa, akwai su Bello Turji, akwai waye duka, kuma a sai makamai da kuɗin talakawan Najeriya, su je su ƙwace makaman, su je su ci gaba da gallaza mutane da irin waɗannan makaman. Waɗannan abubuwan ya kamata gwamnati su samu maslaha, ta samu matsaya. Zan ƙara da cewa kamar da Sardauna ya faɗa, shugaban jami'an tsaronmu suna iya ƙoƙari, ko shi ma Bello Turji da kansa ya faɗa, ya ce sojoji suna ƙoƙari, ana suna kashe mu, muna kashe su. Saboda haka idan har misali cewa su suna ƙoƙari, gwamnati idan wannan faɗan ya gagara cewa a samu watan ƙarshensa ta hanyar yaƙi ɗin, to yau in za a zo tebul a zauna ɗin, a zo a zauna a ga meye ne ya samu mutanen nan, musamman cewa mutumin da kuma yake da aƙida ne ta addini, shi yana da wahala a zo a zauna da shi a yi teburin sulhu. Kuma idan ka duba waɗannan 'yan
Ina ganin bari mu je ga shi Gamawa. Na san ba mamaki kila yana nashi saɓanin ra'ayi, ko kuma dai idan ma muka duba batun wannan kisan da aka yi na Katsina, wasu da yawa suna kallon abin a matsayin tamkar wata makarkashiya ce ga gwamnatin jihar Katsina, wadda ce lallai za ta yi din mai yiwuwa ko da kuɗin jihar zai kare da a ga an samar da tsaron nan. Kuma gwamnatin da ya zo kusan batun tsaron ne ba da ƙarfi, sai ake ganin cewa gwanda a nuna mara cewa kan bai isa ba ta wani ɓangare, maimakon ya samu tallafi na al'ummar jihar da kuma sauran duk masu ruwa da tsaki, kamar sai aka bar shi da ƙoƙarin da ya ce zai yi. Shi yasa har yanzu batun Katsinan nan sauƙin da ya kamata a samu abubuwan ƙara gajiya suke. Amma bisa nazarin da kai ya kallaci abin?
Wato Aminu, abubuwa ne guda biyu. Ɗaya, kaga in muka koma ɓangaren Boko Haram, wani ra'ayi ne na addini wanda Ya gina a cikin zukatan mutane bisa ga littattafai da suke karanta na su Ibn Taimiyya da sauransu, na raba hukuma kashi biyu, a daulatul Islam da kuma daulatul jahiliya misali. Wannan mafi yawa shi ya haifar da wannan. Ba mu hana cewa ko ba mu ce a'a babu waɗansu wanda suke taimaka musu a gefe ba. Dama waɗansu manyan ƙasashe da suke so su sabbaba fitina domin su sai da makamansu, to suna barin, suna jiran fitinan ta taso ne. Idan ta taso, to sai su hura mata wuta, amma baka ganin hannayensu. Wa'yansun su ma suna cikin 'yan basosinsu da sauransu. Haka ne ake wa ƙasashe masu tasowa. To kaga wa'yancan aƙida ne. Har yanzu kuma ba a yi yanda za a yi countering waɗannan aƙidun ba. Har yanzu nan kawai a kashe, kashewa kawai ake yi. An kashe wannan, an kashe Yusuf, an kashe wane ne mataimakinsa, an kashe, har yanzu kisa ake. Kuma idan aƙida ne ta zuciya, ba kuɗi ake nema ba. In da kuɗi ne da jin daɗi, da ba su tare sun koma dazuzzuka inda ba wutar lantarki, babu wani al'amuran more rayuwa, su sha ruwan rafi da sauransu da sauransu. Waɗannan aƙidu ne wanda yake da ana so a sha kansu, to da sai a zo da wani jadawali na karantarwa wanda zai yaƙi waɗansu abubuwa da ba su da kyau ko kuma suka haifar da irin waɗannan aƙidu. Amma idan mun koma arewa maso yamma, to waɗannan sai mu ce kaman wata kabila ce ta taso don saboda zalunci da take ga an mata. Na taɓa jin Bello Turji yana cewa mun zauna ba mu da makarantu, ba mu da asibitoci, ba mu da ruwan sha, ba mu da komai. Komi da ake a ƙasar nan ba a yi tare da mu. Muna cikin dazuka, kuma ko da shari'a suka je, to sun zargi alƙalai da ci musu kuɗi. Wanda yake na taɓa tsintan wani a nan tasha Abuja, a nan Karo. Zai je shi Keffi ne ko wani ƙauye hanyar Badde ɗin nan, amma kuɗin motarsa daban ne. Ɗan kamashin shi wannan ɗan kamashin ya kira shi gefe yana masa magana. Sai da na je na ce nawa ne, ashe da na je na bincika 500 ne, amma ya ce wa Bafulatanin 1,000. Sai na ɗauki 1,000 na ba da, na ce shiga mota. To wannan misali, kaga yanzu mu dukkan mu uku Fulani ne gaba ɗayan mu, da ni da Sardauna da shi kere duka, kuma dukkan muna jin Fulfulde. Amma meye bambancin mu? Mun dawo birni muna zaune tare da wanda ke iya ɗaukan mu baƙauye, ya cute mu, ya cutatar da mu da sauransu. To in ko irin wannan ne, to ana buƙatan sulhu, a zo a zauna a yi abin da ya kamata a yi. Yanzu al'amarin ya lalace tsakanin Hausawa da Fulani, musamman ma irin Zamfara State. Na taɓa tunawa wani aiki ya kai ni in je wani gari da ake ce masa kaman wani ƙauye ne gefen 'Yan Kuzo. Wato bindigogi ake saidawa kawai a wajen. Wato kusan kilomita guda kafin a je gidan wani da ake ce yana saida maganin bindiga. Bindigogi za a ga kamar rake an kasa su iri-iri har ka kai ƙofar gidan mutum. To abun mamaki da muka je gidan, an ce wa wani ruwa ake sha abin nan, to dole ka saje kai wani abu. Muka je muka sha ruwan, muna fitowa waɗansu sun rako mu sun gan mu da moto. Ina tare da ƙanina. Tunda ba mu Hausa a gida, sai nake masa Fulatanci. Sai ɗayan ya zo yana na kusa da ni, ya zo yana taɓa ni, ya ce ai in sun ji muna Fulatanci za su kashe mu. Na ce don yin Fulatanci kawai? Kuma a gaban mu suna cewa ai mun ga wannan ƙauyen Fulani mun riɓe su ma. To kaga kenan gaba ɗaya ba a san me ke faruwa ba. Shi Bafulatani in aka tashi irin wannan faɗace-faɗace shi zai ci nasara, domin shi a daji yake, bai da address. Bai da address inda hukuma za ta je ta kama shi. Da Bello Turji a cikin gari yake wannan abun, da bai kai ko da wata guda ba za a je a kama shi. To duk yaƙuƙukan duniya suna ƙarewa da sulhu. Sulhu dama kan zo kashi uku. Kafin a fara da an tada jijiyoyin wuya a yi sulhu, kowa a koma gida, ko kuma kowa a fasa abin da yake so, ko kuma ana tsakiyar yaƙi ɗin a zo a yi sulhu, ko kuma bayan an ci ƙarfin wani kamar yadda aka yi a yaƙin Biafra, a zo a zauna a yi sulhu, a ce kuma ba za a sake yaƙi ba. Kaga kamar mutanen Suleja nan wanda ake cewa Suleja, lokacin da suke Abuja sun taɓa yaƙi da mutanen Toto, wanda shi ya fi tsawo a duk yankin nan. Shekara 2 aka yi ana gwabza, daga baya aka zo aka yi zaman sulhu. To zaman sulhun nan idan bai yi addressing waɗannan abubuwa na cewa Fulani sun ga ana danne musu haƙƙi suka taso suna ƙoƙarin, to wanda ya ce bai da ilimi, bai tare da jama'a, dole idan ya tashi ramuwar gayya to zai yi wa wanda ya laifin da wanda bai laifi ba. Dole shi jahili ne, kuma za ka zarge shi da ayyuka na jahilci. To amma idan aka yi wannan zaman, in ba a yi zaman sulhun da ya zo Ya yi addressing jama'a, ya yi addressing matsalan da Bafulatani yake ga ake masa, sannan shi kuma Bahaushe ya kawo me yasa haka. Akwai wani abun da gaba ɗaya da Bahaushen da Fulanin mahukunta suna musu dukansu, kamar cin hanci da rashawa a kotu da fin ƙarfi da abubuwan da ake zargin jami'an tsaro suke yi. Da Bafulatanin da Bahaushe duka suna fuskantar matsala guda. Akwai kuma wanda yake a'a, wanda yake zaune a birni, komin kankantar zamansa a birni, to ana ragan masa fiye da wanda yake zaune a ƙauye. A sa ya sayar da shanunsa da filayensa da menene, ya zo ya fanshi kansa. To kaga kenan dole ne manyan arewa su samu masana, masana sosai, musamman waɗanda yake masana akan conflict resolution. A zo a zauna, abin ya fi ƙarfin Turji. In Hausa suna da wani leader da shi ma yake ya gaba, abin ya fi ƙarfin wannan Bahaushe. Dole ne a zauna a tattauna, a samo bakin zaren, domin saboda kar ya zamanto an fara abin da cikin kwana 2, bayan shekara ɗaya, bayan wata ɗaya Zai ƙara wargajewa.
zai zo ƙara wargajiya. To Sardauna, misali bari mu je ga batun abin da ya shafi maganar da hukumar tsaro ta farin kaya ta yi, wanda ce ai wato waɗanda ake zargi da harin nan da aka yi na cocin nan ta Owo da ke jihar Ondo suna da kyakkyawar alaƙa ko kuma suna alaƙa mai ƙarfi da gawurtacciyar ƙungiyar nan ta shahara a duniya, wato Al-Shabaab. Wani ke dama tun da aka yi harin nan ake ta faman wasu a ɗora wa wannan, ake ɗora ma wasu ma daban-daban, an kasa ganewa su wane ne masu kai harin, sai kusan sai hasashe ake ta faman yi. To amma bisa wannan nazari da ta wannan hukuma ta riga ta yi, kuma a yanzu haka waɗanda aka kama su ake ganin cewa kamar su suka kai wannan hari, a yanzu haka suna gaban kuliya, suna fuskantar shari'a. Saboda kana ganin zai me ya rage ma kotu ta yi da kuma irin bayanan da ya kamata a fito al'ummar ƙasa su gano hakikanin waɗanda suke hannu akan wannan hari?
To, Malam Aminu, wannan ba sabon labari ba ne dama a wurinka, a wurina, a wurin kowa a nan. A danganta an kama babban ɗan ta'adda da ko irin su ISWAP ko da Alƙa'ida, ko mako 2 ba a yi ba. Ina jin gwamnati ta tabbatar da cewar an kama wasu mutane wanda suke 'yan Alƙa'ida ne, in ban manta ba. Sannan ma kafin wannan da 'yan kwanaki, a shugaban ƙungiyar nan ta Mamudawa, wadda ta fi ƙarfi a jihar Kwara da wani ɗan ɓangare na Niger, shi ma an kama. To alhamdulillah, kaga kalmomin da muka yi a nan dukkanmu abu sharhin da ya gabata, mun ce jami'an tsaro suna yi iyayensu, kuma muna yaba musu, kuma mun gamsu da abin da ake yi. Amma sai dai irin akwai wani abu da wanda wani kalmar da wani mawaƙi ya taɓa faɗi: idan mutum ya ce maka zo ka raka ni, to da kai kuka fara tafiya sai ya dosa faɗin ya gaji, to kai ɗan rakiya yaya za ka yi? Me nake ƙoƙari in zo da shi a nan wurin shine, ina son ka san da cewa mutane da yawa sun gamsu ana wa'annan kame-kamen, amma ina ake hukunci? Tun da aka fara kamu daga Boko Haram zuwa wannan banditrin, an kama waye Kacalla, an kashe wancan Kacalla, an kama wancan Boderi, an kashe wancan Boderin, an kama wannan Mamudan, an kashe wancan Mamudan. A labari muna ganin akwai wanda sun tabbata, akwai kuma yanzu ma a bayanan da aka yi sai gashi ana gabatar da mutane da cewar ai wa'ancan mutanen da aka ce an kashe lokacin waye sunan shi a Turji ya gabatar da wasu cewar suna raye. To idan haka ne, ko ma dai ana yi mana ƙarya ko kuma labarin ba haka yake ba. To amma a nan wurin ai dama mutanen nan suna hannu tunda aka yi wannan haɗin na cocin Owo, har yanzu suna hannu. To tunda ku an tabbatar da mutanen nan suna da nasaba da Al-Shabab, ya kusan shekara 2 kenan da in ban manta ba da kama wa'annan mutanen, ya kamata a ce an yi wani hukunci. To abin da ban sani ba shine, a tsarin mulkin Najeriya akwai inda ake hukunta ɗan ta'adda? Ban san ko na sani ba ko kuma ɗan uwana takwarana Hassan Kira yana da wannan labarin, amma ni dai ban san menene hukuncin ba, domin inda ana yi ya kamata a yi. Ai mun san na ɓarawon kaza za a yanke mai shekara 10, mai naira biliyan 1 da ya saci biliyan 1 a sake shi ya je kotu, da ƙarshe ma dai a wanke shi. To in wannan kashin dankalin ake yi, to shine ban sani ba. Amma dai a gaya maka ɗayan Boko Haram ɗaya da aka harba da zammar an kama shi da hukuncin laifi, ban san a ina aka yi ba. A gaya maka cewar gashi wanda ya fashi an kama shi an yi kisan kai, ka taɓa ganin wannan sa'ane ne da sauransu, ko da kana ɗan yaro, amma banda wanda yake da ta'addanci, domin dokan ta'addanci ban san ko ba ta da wannan makoma ba a Najeriya, wanda ya kamata duk turancin da ake yi a ce tun da babu Ana hastening ne, hastening irin gaggauta zuwa da dokokin da su taimaka wa mutane, domin ai hukuncin kisa ko hukuncin ɗaurin rai da rai ko rataya ko ma menene a wurin mai babban laifi babu laifi. Ai a ƙasashen da ba su da wannan, ba dole ba ne mu yi abin da Amerika take yi, ba dole ba ne mu yi abin da kila Ingila take yi. Mu ƙasa ce mai cin kashin kanta kuma muna da 'yancin kanmu. A ya kamanta cewar a wannan ƙasan akwai wanda suka shirya juyin mulki, ana neman musu alfarma, sai aka ce a gasu an harbe su a wasu 'yan shekaru 20 da wani abu zuwa 30 baya. Wannan shine akwai shugabanci, akwai kuma shari'a, akwai kuma gwamnati. Amma ba zai yi a samu mutum wanda ya fito gagarumin ƙungiya irin ko Alka'ida ko Al-Shabab ko ISWAP da makamantansu, Boko Haram, amma a ce babu inda aka nuna ko sau ɗaya amma wani hukunci, sai dai a ce wanda aka kama daga baya sun shirya za su dawo. Me ake ce mishi wanda kai bayani ɗazu, sai a dawo da su cikin al'umma, amnesty ko sai a yi musu. To in dai wayannan mutanen za a ci gaba da yi musu, kana sa ran akwai manyan su da aka kama suna aikin nan dubu dubu ba tuba suka yi ba, ya kamata a bar su su tafi.
To ina ganin Bari mu je ga shi Ɗahiru Hassan Kera, saboda ya yana bibiyar irin wayannan abin da ya shafi abubuwan ta'addancin nan ko a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, saboda irin matsalolin da aka dinga fuskanta na 'yan Boko Haram da kuma irin 'yan ta'adda yake kusan daga can ne ma abin ya taso.
Kamata a yi haka ba.
Saboda haka kana ganin cewa akwai yiwuwar rashin doka ne mai ƙarfi yasa har yanzu aka kasa ɗaukar matakai akan za a dinga da 'yan ta'addan nan, yasa kuma ta'addancin nan yaki zuwa ƙarshe koko?
Don maganar gaskiya, Malam Aminu, zan ɗora kan maganar da Sardauna ya yi cewa ko babu wata doka da ta ce a waton hukunta shi Ta'adda.
ɗan ta'adda.
Domin idan za ka duba, za ka yi ta mamaki cewa a Najeriya ƙaramin ɓarawo ko kuma ƙaramin mai laifi za ka ga a cikin kwanaki kaɗan an kama shi kuma an aiwatar masa da hukunci. Yanzu wannan takaddama da ya kawo maganan wa mutanen suka je suka kashe mutane a coci a Owo a jihar Ondo, wato Francisco Church, mutane ne da a 2022 aka yi. Mutanen nan an kama kusan mutum biyar ne daga cikinsu, wasunsu kuma sun gudu ma tukuna ba a ma kama su ba. So a tsari ba mu sani ba, an ce wai shari'a saɓanin hankali. Yanzu abin da ya ta kawo wannan takaddama cewa lauyoyin su waɗannan mutanen, wanda kuma ana cewa mutanen nan cewa 'yan Al-Shabab ne, cewa lauyoyinsu suna nema musu cewa beli, ana so ma a ba da belin su. Sannan su kuma lauyoyin gwamnati suna maganin cewa mutanen nan fa tukuna 'yan ta'adda ne, kuma ga ma tabbacin cewa suna da alaƙa da ƙungiyar ta'addanci ta Al-Shabab, wadda kowa ya sani ga Somaliya da sauransu. A ƙasashen Afirka sun daɗe suna ta'addanci a cikin wannan ƙasashe. Sai aka zo aka ce maka yanzu za a ba da belin su. Su waɗanda suna maganin cewa mutanen nan 'yan ta'adda ne, bayan 'yan ta'adda ne tukuna sauran masu laifin ma tukuna wanda ba a kama su ba. Saboda haka kamar in an sake su zai kawo tarnaƙi gurin gane sauran masu laifi, kuma zai iya kuma za su iya gudu. Saboda haka waɗannan abubuwan sai ka yi ta mamaki cewa ya mutum da ya zo ya kama mutum yana cikin coci ya sa bindiga ya ta harbe harbe mutum 50, kuma wani ya zo ya tsaya ma Malam Aminu ya cewa ba da belinsa. Shi yasa Sardauna yake magana cewa ko babu dokar da ya kamata cewa a hukunta su ne. Jiya jiyan nan ake magana cewa mutanen da ake zargi cewa sun kashe mutanen da za su je ɗaurin aure a jihar Plateau, sun kashe su, sun kona motar su, ga shaidu da komai, amma kamar da na faɗa, shari'a saɓanin hankali, jiya ake cewa kotu ta ba da belin su. Malam Aminu, akwai irin waɗannan ire-ire kisan gilla da aka yi. Akwai General Alƙali da aka kashe a wannan Adun. So waɗannan abubuwan sai ka ga cewa kullum sai ka cewa aka hukunta. Duk da za a dinga irin waɗannan kisan gilla ɗin ya zama cewa ba a hukunta mutane, to bai zai yiwu cewa kuma ka ga an dakatar da wannan kashe-kashe ba. Idan waɗannan abubuwan suna faruwa a ƙasashen kudu, wallahi ba su bari. Arewa ne ta lalace ta zama wani irin abu, sai ka rasa ma da me za ka kwatanta ta. Domin muna gani akwai mutumin da aka kama da zargin cewa ya ɗauko yarinya ce daga ƙasar kudu ya zo da ita Kano da sauransu, ana magana ɗaura aure da sauransu. Amma ka duba yadda mutane suka tsaya Suka tsaya tsawon daka sanda aka kama shi aka masa hukunci, Malam Aminu, sanda ya je gidan kaso ya ci sarka. To sai ka ga me yasa a arewa yanzu abubuwa za su faru? Yanzu ko wannan kashe-kashen da ake, an kashe mutane 50, an kashe mutum 30, an yi waye. Dan Allah, Malam Aminu, akwai rana guda da zaka ce shugaban kasa ya tashi ya je cewa ya jajanta mutanen nan kuma ya sake ba su ƙarfin gwiwa cewa insha Allahu gwamnati za ta yi iya abin yi ta ga cewa ta kama waɗannan wanda suka yi ta'addanci kuma ta hukunta su, kuma ta tabbatar cewa ba a ƙara aikata irin wannan makamancin ta'addanci ba? Waɗannan abubuwa ne da yake sa sai mutane su ga kamar an mai da su saniyan ware. Shi yasa ya kawo misali da cewa abin da magana da Kwankwaso ta yi akan cewa kamar arewa an mai da ita wata saniyar ware da sauransu. Dole gwamnati ta tsaya. Na faɗa kuma kullum zan faɗa cewa makasudin kowace gwamnati shine ta kare wa mutane dukiyoyinsu da hakkinsu da rayukansu. To duk lokacin da za a ce, malam, an kashe wani, an kashe, an kashe, ai yawa, Malam Aminu. Wato idan ka ga yadda mutane suke kuka a yankin Zamfara, Kebbi, Sokoto nan, wani abu ne da sai ya ɗaga maka hankali. Waɗannan 'yan ta'adda, duk gurin da aka samu ɗan ta'adda, ya kamata cewa a doka cewa akwai abin da ya kamata a yi a hukunta shi. Dokar da take hukunta ɓarawon kaza da ɓarawon waya da sauransu, ya kamata a ce akwai dokar da take hukunta waɗannan 'yan ta'adda. Kwanan nan bai wuce kwana 4 ko 5 ba aka kama wasu 'yan ta'adda a ina ga a caji, har da ɗan gidan shugaban ɗan Boko Haram Muhammad Yusuf da aka kashe, an kama su suna kuma harkar ta'addanci ne. To waɗannan abubuwa ne da yake nuna shi ɗan ta'adda, musamman da wanda yake da wata aƙida, kamar yadda Gamawa ya faɗa cewa yakan wahala cewa ka cire mutum akan aƙidarsa, ka cire shi ka ce wai ya je wani abu daban. Kuma tsarin da za a ɗauko cewa a cire mutane akan aƙidu ko kuma ilmantar da su ɗin yana da wahala. Shi yasa mutum ya ga an kashe babansa a irin yanayin da aka kashe Muhammad Yusuf, a irin rigimar da aka yi a Boko Haram, kaga yau ɗansa ne wai yanzu ya sake ɗaukar makamai cewa har an kama shi a wata ƙasa. Saboda haka da wanda aka kama, an kama mutanen Ansaru, an kama mutanen Mamuda da sauransu kwanan nan. Dole mu dinga yawa wa jami'an tsaro, musamman ofishin shi National Security Advisor da sauransu, duk cece kuce da ake cewa a'a sun ce a yi sulhu, da kullum akwai abin da bature yake kira carrot and stick approach. Idan wannan gurin aka ce za a amfani da doka da ƙarfin mulki, nan gurin kuma aka ga bai zai bada zuwa ba, to dole a canza.
Dan dai a samu mafita kenan.
Maslaha.
To ina ganin kamun je
talaka kullum a samu maslaha ya zauna lafiya.
To amma ina ganin gama misali ita wannan shari'ar da ake ta su wannan da ake zargi da suke da alaka da su Al-Shabab ɗin nan waɗanda suka yi harin nan na O, kana ganin akwai wani abu da ita wannan kotun za ta yi wanda za ta iya wato wanke wato zargin da ake ma gazawa ɓangaren kotu kuma ita kanta gwamnati wajen gaggauta hukunta 'yan ta'adda idan a wannan hukuncin da ake ciki yanzu, musamman inda ake ta faman korafe-korafen cewa bai kamata a ce wannan shari'a ta kawo har zuwa yanzu ba riga an gama ta ba? Wasu ma suna ganin ba lallai ba ne a yi musu hukuncin da Najeriya za su yi na'am da shi, saboda tunanin babu wata doka da aka tanada za ta iya wannan aiki.
Wato Malam Aminu, kowane abu kai a ƙasar nan akwai dokar da za ta hukunta ka. Domin a ko da ba a zarge su da wai ta'addanci ba ko wani abu, to za a zarge su da kisan kai. Kuma ka san ko akwai dokan kisan kai. Ka fahimta ai. Ko ka haɗa kai da ɗan ƙasa waje ko ka yi menene, akwai yadda za ka haɗa kai da waje ka amfani ƙasanka, akwai yadda za ka haɗa kai da waje ka cutar da ƙasanka. Akwai espionage, abin da ake zargi da leƙen asiri ma ƙasashen waje. Akwai kuma taimaka wata ƙasa domin cutar da ƙasanka. Duk dokokin nan suna nan. Amma wani abin da ba mu sani ba, ba mu san kuma mu ne za mu gano ko kuma 'ya'yanmu ne ko jikokinmu, wane ne a bayan waɗannan mutane? Yanzu kaga da daɗewa kwanakin baya ko a gwamnatin Buhari ne aka ce za an kafa kotuna ko kuma ana so a zaro alƙalan da za su hukunta mutanen da wa'annan 'yan ta'adda da aka tara su a Kainji aka aje su, ana ciyar da su da kuɗin 'yan Najeriya da ana ɓata lokacin jami'an tsaro suna gadin su wato kilomitoci masu yawa yadda ana gudun kada 'yan uwansu zo su ƙwace su. Gadin da ya fi kurkuku, normal kurkuku da ake kulle mai kowane laifi, babban laifi ko ƙarami. Ba za mu gano ko su wane ne ba, ba za mu gano wane ne mai goya musu baya da har yanzu shekarun nan ba a taɓa yanke masu hukunci ba. Ya kace wanda tsautsayi ya kama aka harbe shi, to magana ta ƙare. Amma wanda aka kama shi, to kaman har yanzu nan ba a ma yi tunanin me za a masa. Kuma akwai dokoki fiye da rabin dozin ko ma dozin ɗin wanda za su sa wanda za a iya hukunta su da su, amma har yanzu ba a yi ba. To abin da nake ƙoƙarin ce, Matakai ne da yammacin duniya waɗansu ƙasashe manya suke tasowa na tada rigima da rashin kwanciyar hankali a ƙasashe masu tasowa. Abin da nake gudu wa Najeriya nan gaba, kada wata ran ta zama kamar Rwanda, kada wata ran ta zama kamar ƙasashen da irin Sudan, tunda dama a cikin jadawalin waɗansu manyan ƙasashe sun lissafa ƙasashe da dama a waɗanda za su wargaza domin su samu abin da suke so. Kaga kamar Najeriya akwai dukiya mai yawa, wanda a sababin dukiya ne ake auka ake kawo fitina a ƙasa, a yi ta kwasan dukiya. Sa'an nan kuma akwai waɗanda shi yasa kake ga kullum ka je sunan nage an ce Al-Shabab, Al-kaza, waɗansu ma ba su da alaƙa da Al-Shabab ɗin ko Jabhatun Nusra ko ISIS da sauransu, amma ba a da wani suna saɓanin wannan da za a ba su. Kuma yana ƙara ba da tsoro in an ce suna da alaƙa da waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci na duniya, wanda masu ba su abin masaruhi mafi yawa kamar USAID da aka zarge su, wanda kuma shi shugaban Amerika da ya zauna bisa ga wata wa'insu dalilai nasu ya dakatar da su. To har yanzu wayannan ƙungiyoyin yanzu dai suna masassara, saboda haka mafi yawansu ba su da ƙarfin da za su turo zo mutane nan wajen nan Afirka domin su yi musu wannan abu nan barna. Amma idan aka ce akwai waɗanda suke cikin gida suke taimaka musu, to wannan magana ce makabuliya wanda za a karɓe ta cikin sauƙi.
Tun na ganin shirin Wutar Daji kenan wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Taurayi Afirka TV da kuma wasu gidajen rediyo da ke arewacin Najeriya. A wannan gaba ne za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana, musamman ma wato matakin da hukumar EFCC ta ɗauka wajen kame wasu manyan ma'aikata na hukumar kula da wato aikin hajji ta ƙasa kan zargin almundahanar kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 50,000. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
A tashar Third Eye Africa TV za ku riƙa jin sharhi da fashin baki daga bakin shahararrun 'yan jarida.
Masu tushi da lissafi da kafa hujjoji.
Kama daga Shu'aibu Mungadi, Nasiru Zaharaddin, Aminu Dahiru, Professor Usuji Madena,
Dahiru Kera, Naja'atu Muhammad, Muhammad Gamawa, Dr. Ibrahim Modibo,
Zubairu Idris Abdulra'uf,
Abdullahi Yalwa.
Da wasu ƙarin masana kan sha'anin siyasa da tsaro da tattalin arziki da zamantakewa a nahiyar Afirka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu dora da ka inda muka tsaya. To Hassan, bari mu je ga wannan matakin da hukumar zai ta ɗauka wajen kame wasu daga cikin manyan ma'aikata a hukumar kula da aikin haji ta ƙasa, waɗanda kuma ana zargin su ne da badakala na kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 50,000 a sha'anin aikin hajji da aka riga kai. Ana ganin cewa wani al'amari ne wanda ya shafi wasu daga cikin daraktoci akan wani ke kula da ɓangaren kuɗi da kuma tsare-tsare da sauransu. Tuni ma har an riga an ce wato an cafke su, wanda kuma idan ban manta ba, wannan dai hukuma ita ce ko a wancan aikin hajjin da aka yi na wancan shekarar ta shuɗe an fuskanci irin wannan matsala wanda ya shafi almundahana da ake zargi, har ma hakan sai da yi sanadiyar wato rasa kujerar shi shugaban hukumar gaba ɗaya. Bisa naka zargi, kana ganin me yasa ita wannan hukuma ita ma take nema ta yi kaurin suna da cewa hukuma ce take kula da sha'anin aiki da shafi ibadar musulunci?
To hukuma ce ta aikin shafi aikin musulunci, su kuma wanda suke aiki a hukumar su ba ruwansu da musuluncin, maciya amanan musulunci ne. Abinda yasa nake gaya maka wannan magana, ai wancan karan shi a Jalal Arabi, wanda in ban manta ba shine aka dankawa wannan amanan, kuma ya dawo aka samu matsala, ba ana zargi da kuɗi wajen naira miliyan 90,000, in ban manta ba, wato biliyan 90 kenan. Wannan karan kuma ana maganan biliyan 50 ne. Amma abin da yake bambanci na yanzu da na bara shine ba a gaya maka cewar malamai bane ko su board bane, a'a, ma'aikata ne. Ai directors finance ne da ma'aikata makamantansu, na je an ambata su mutum uku. To babban hadarin da yake akwai shine, ba na son yin maganar nan wani lokaci, amma ɗaya daga cikin mutanen da suka fi hadari su ne ma'aikatan gwamnati. Wannan shine abin da nake so ka sani. Idan wannan hukumar za a kawo sababbin shugabanni ko yayana za a kawo, sai sun fenta shi baki, domin sun san yadda za a sa jan bairo da bakan bairo a fidda, a soke nan, a fitar da nan, a daidaita nan, domin biyan bukatan kansu ba don al'umma ba. Idan kai musulmi ne na ƙwarai, sai aka ce an danka maka amana, ko kuma kana aiki, kai bari ma in jin gaya maka wata magana, kana zaune sai ka ji ma'aikaci yana cewa yana son a mai da shi hukumar NAHCON, ita ce Pilgrimage Board ko Commission. Me zai je yi? Aikin hajji ne zai je yi? Ai saboda akwai abin da ake samu ne. Me ake samu? Ana sace kuɗi a wurin, ana almundahana, ana cin amana.
Wannan shine magana ta gaskiya. Amma duk wani wanda ko da shi Jalal Arabin, ko da ka same shi yana da hannu cikin laifin nan, amma wa'ancan na ƙasan ma'aikatan nan su suke kwanta kwanta sai sun rarike kowa, sannan sai ka faɗa rami, domin ka sa hannu ma wani lokaci baka san ka hannu abin da ka sa wa hannu a kai ba. A ƙananan hukumomi idan ana magana ka ji ciyaman ya saci naira miliyan 3, to in sha Allahu akwai wani kafi ciyaman a cikinsu, ma'aikacin gwamnati ne, shine personnel, admin and personnel. Ba barnan da ba sa yi a ƙasar nan. To abin da nake so na gaya maka shine, idan ka ɗauko yau minista ka ɗauki kira ko ka ɗauki yana ko ni kaina ko kanka a kai ka minista, me za ka yi? Su ne za su zo su ɗora ka kan keken kara, su gaya maka yadda ake minus da plus, ɗebewa da tarawa. To waɗannan mutanen ai abin da ɗazu a cikin bayani na gaya maka, sai ka ga ana da hukuncin ɓarawon kaza da ɓarawon wulbaro da wanda ya saci kuɗin takalma a masallacin Juma'a, amma babu hukuncin mutumin da ya saci kuɗi naira ya kai naira biliyan 1 zuwa biliyan 10. Domin ko ka san hukuncin, za a yi ta jan magana ne ana turanci. Tunda ni na san gaskiya, na saci kuɗin kaza makwabcina, an kama a kai, Sardauna kai ka saci kaza, eh a gaskiya ne, tunda an ƙure shaidu sun tabbata. Amma shi ko da yake shegen gari ne, shegen sama ne, yana da lauya, yana da yan jaridu, ba na son faɗin wannan magana, amma yana da marubuta wanda su ma sun sauka kan layi. Ina son ka gane wannan magana. Akwai wayanda musamman don hakan ake zaune. Idan ka je ka taɓa zuwa kotu ka ga wasu abubuwan da yake faruwa, bai kamata in faɗa ba, amma bari ɗan cizgana ma wani abu. Akwai 'yan zaman beli a wannan wurin, kuma idan ka matsa za ka ga abin da baka son ka ji. Na baka wannan labarin, kai dan jarida ne, ka je ka yi binciken ciki, za ka gane mai labarin nan, sai ka zo da labarin, sai in gaya maka dama ga abin da nake nufi. A wato ni ban san sunansu ba, amma dai ni to ka ji su, sunansu yan charge and bail, su ta nan suke cin abincin su. To sai aka wayi gari aka tunda ana da wayancan mutanen da shauransu, mutum ya kwamace ya yi wa kacika tashi ya ɗabi biliyan 10 ko 5. Idan aka zo naira miliyan 1 na shari'a ne, naira miliyan 500 na yan jaridu lalatattu ciki, naira miliyan 500 Yan a gama lafiya.
yan propaganda.
In ka tashi dawowa tun daga kura za mu tare ka, ka dawo lafiya, Aminu ya dawo ya gama aiki.
Bari mu je daidai ga shi.
Mun san gaskiya. To abin da muke faɗi a nan wurin shine wannan hukumar sai ta ƙara tsaye, kuma gwamnati ta taimaka wa wannan hukumar ganin cewar an tantance waye ma zai yi aiki a wurin. A bana da aka yi wa aikin hajjin bana, ina son gaya ma, ko ba ka son ma'aikatan hukumar aikin hajjin bana sun yi ƙoƙari, domin an sako malamai masanan abun da yawa. Sai dai kuma a ƙara ai a cikin su din su ma ba a rasa hannu masu ƙirga faɗuwa a cikin harkar riba.
To amma ɗahir, misali idan ana son a tantance hukumar ce a kawar da irin wani almundahana a ita wannan hukuma ta aikin haji, wanda yake an yi tunanin cewa inda aka samu wancan matsala a baya, to wannan wata shekara ta zo bai kamata a ce an ƙara samun irin wannan ba, don wani abu saboda irin matakan da aka ɗauka, dandanan aka ɗauki mataki aka dakatar da ko kuma ce aka ma cire shi gaban hukumar, amma kuma sai ga still da an ƙara samun makamancin irin wannan matsala. Idan ana so a daƙile wannan abin da ya shafi almundahana da cin hanci a wannan hukuma, me ya kamata a fara?
Wato na farko dai, Malam Aminu, abun alhini ne, abun Allah wadarai ne a ce cewa abun da ya shafi aikin hajji, wanda yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci, cewa a ce kuma mutanen da ake ɗauko a sa a gurin nan mutane ne da ake ga suna da kusanci da addini da sauransu, mutane ne da yawanci za ka samu malamai daga sauransu, a zo a sa su a wannan hukuma cewa su shugabanci, a je a yi aiki a dawo. Amma za ka samu shi Alhaji shi ma yana kuka, wane yana kuka. Duk da dai kamar da Sardauna ya faɗa, wannan aiki haji da aka yi mutane da yawa sun yaba, musamman irin mutanen da aka sa a ciki domin a samu natijan aiki din. Amma idan ka duba tarihi ka bi diddigi, za ka samu cewa ƙorafi na almundana yana yawa, kamar yadda aka kawo na Janar Arabi da sauransu. Duka dai dokoki a Najeriya sai ka ga duran da aka kama ka akan sake ka, kuma shikenan ruwa ta sha, ba za ka ƙara jin magana ba. Su waɗannan abubuwa da suke faruwa, ni ina ganin farko dai tukuna akwai buƙata su mutane da suke shugabanci a gurin su gane muhimmancin wannan gurin ga shi musulunci da addinin musulunci tukuna da farko, domin idan suka sa wannan aƙidan cewa wannan fa aiki ne mutum zai je sauke rukuni cikin rukunan musulunci guda biyar ɗin nan, Yau a ce a ciki ka je ka sa cin hanci da almundana da kwashe kuɗi da sauransu, kai me za ka je ka gaya ma Ubangijinka? Domin ko biyan ka ake, kai ka san aikin Allah kake, to me yasa za ka zo ka sa wani abin almundana da sauransu? Ma'aikatan gwamnati sun zama wani irin abu daban, cewa kamar da Sardauna ya faɗa cewa za ka san suna irin yadda za su yi su sakaɗa shugabanci, yanzu a ce ka yi kaza ba da kuma su ne da su ake amfani cewa su ba da rahoton cewa ga abin da aka yi, ga kuɗin da aka sadar da sauransu. Amma akwai buƙata hukumomi cewa na farko dai idan ka duba masu naɗawa, an samu mutumin da yake masallaci yake wa'azi ya ce Allah ya ce kaza, Allah ya hana kaza da sauransu, shine ka kawo. Kaga baka bukatan cewa shi tukunna ka masa wa'azi, shi ma mai wa'azi ne tukunna. Amma sai a zo a samu cewa a ƙarƙashin shugabancinsa ana samun irin waɗannan ta'asa da almundana da sauransu. Akwai buƙata hukumomi da suka zama cewa suna lura da irin wannan sace-sacen kuɗi da sauransu. Kullum muna faɗa cewa ya zama cewa duk mutumin da kowaye ne shi, kowane irin addini yake, ya taɓa kuɗin talaka, babu addini a cikin addinan da muke da su, musamman manyan addinai guda biyu, da na Kiristaniti da na Musulunci, cewa da ya ba da dama a kowane littafi cewa ka je ka ɗauki kuɗin da ba naka ba, kuma ko ka zo ka ɗauki kuɗin talaka ka je ka yi amfani da shi don biyan bukatun kanka. Duk lokacin da aka kama mutum ya akwai dokoki a ƙasar nan cewa a hukunta shi. Duk lokacin da fa ake hukunci, ƙasashen da kaga cewa sun yi tasiri gurin yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin nan, wato hukunci ne, dokokinsu ne suke da ƙarfi, ba a wasa da dokokin, babu wani fili bagen da su suka kawo shi, amma ba su cika irin wannan sakacin cewa ka saci 10 ka kawo 5 ba, babu. Duk wanda ya sata a hukunta shi. Idan ana hukunci cewa zaka ga cewa mutane suna kiyayewa domin kada abin da ya samu wane su ma ya same su. Domin duk iya dabara da zaka yi, Malam Aminu, cewa idan ba hukunci zaka yi ba, kamar da na faɗa baya, masu addini ne aka zo aka kawo su shugabancin gurin addini, kuma aka zo aka samu wannan matsala. To me zaka ce? Sai dai wanda suke da irin wannan dokokin da suke da dokokin hukunta irin mutanen da suka yi almundana, ya zama cewa ana hukunta mutane, watakila zai zama cewa mutane za su sha ruwan cikinsu, za su sha ruwan jikinsu, cewa in an kawo wani gobe zai ce kada yau a yi sata ɗin, a kama shi a wulaƙanta shi kamar yadda aka wulaƙanta na bayansa.
To gama kusan a daidai lokacin da ake tunanin ko kuma ake kan batun wannan kaman da aka yi a wannan hukuma wanda EFCC ta yi, sai kuma can ita kotu ta rufe asusun ajiya ne na tsohon babban darakta na rukunin kamfanin man fetur na ƙasa, wato Mele Kyari, wanda kusan asusun guda huɗu ne aka rufe, wanda kuma dai bai rasa nasaba da da zargin ko kuma ce tuhumar da ake wa wasu daga cikin tsaffin manyan ma'aikatan wannan kamfani na mai na ƙasa game da badakala. Yaya batun ita wannan hukuma ta alhazai da kuma kan man fetur ke zama kamar gurare ne da 'yan Najeriya suka shahara wajen yin almundahana?
Amin, hukumomin suna da yawa. Akwai Central Bank, ka hada da wannan ɗin. Ita kamfanin man fetur dama ba a taɓa samun wanda ya riƙe wani babban mukami a wajen ya dawo ya zauna da talakawa ya zama talaka ba. Dama wannan an san waje ne wanda yake wato kaman saniya ne wacce take ba da ake tatsanta kowane lokaci. Amma kamar ana so in magana akan abin da ƙanina Sardauna ya ce, wato civil servant su ne waɗanda suka fi cutatar da Najeriya, kuma ba a taɓa taɓa su ba in banda zamanin Murtala. Tun da aka taɓa su zamanin Murtala aka kori famanan sakatarori da suka zama ƙarfin kafa wa ci gaban ƙasan. To daga nan ba a sake taɓa su ba. In soja yana ko soja ya jin mulki sai da ya ce ya kori minista, ya kori 'yan majalisa, ya kori menene, ya kori menene, amma ban da civil servant. Permanent secretary yana zaune kamar yadda yake, kuma duk wanda ya je ofis kamar yadda ya faɗa, to su suka san yadda ake sata, bironsa kawai suke nema, wato sa hannunsa kawai suke nema. To kaga sai suka zamanto tun zamanin Murtalan nan har yau, kuma watakila har gobe, su ne aka basu. In soja ya zo ya yi da su, ya yi da su, in farar hula ya zo ya yi da su. Duk waɗannan masu mulki guda biyun suna yin aiki tare da su, kuma suna nan zaune. Za ka ga mutumin da yake ɗan level 12 ne ko wani abu ya san duk matakan da za a ɗauka. Saboda haka babban abin da ya sa kuma wannan abu yake ta faruwa, Malam Aminu, wannan ya riƙe wannan a kama, wannan ya riƙe wannan, domin ba a hukunci. Tun da aka yi GMDs na ma'aikatar fetur, to ba a taɓa ɗaura wani ba har yau.
Har yau ba a ɗaura wani ba. Yanzu gwamnan Central Bank guda ɗaya yana hannu, to shi ma la'alla nan gaba kaji ya tafi furi. Saboda haka rashin hukunci yana jawo a yi ta maimaita laifi.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Muhammad Ibrahim Gamawa wanda ya jawabi na ƙarshe, kusa da shi kuma sai Dahiru Hassan Kera, a can kuma sai Hassan Sardauna, waɗanda suka kasance tare da ni a cikin wannan shiri. Ni Amin Dahiru nake da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai ya kasance tare da mu a wani jikon domin saurare da kuma kallon wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuma yake zo muku a wannan tasha ta Third Eye Africa TV, wata shahara wajen yin bincike da nazari har da bankaɗo manyan laifuka da ake aikatawa cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da haka nake cewa jima da yawa.